اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 30 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Mun shiga cikin babu sadaqatit tatawwu, babi wanda yake magana bisa kan sadaka ta nafila. To a wannan babin, izinin Allah ta'ala, za mu tashi ne bisa kan hadisi na 657, hadisin Aisha. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam: idza anfaqat al-mar'atu min ta'ami baytiha غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت، ولزوجها أجره بما اكتسب، وللخازن مثل ذلك، لا ينقص بعضهم من أجر بعض شيئا. متفق عليه. Daga Aisha, idan Allah ta tabbata a gare ta, ta ce, Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, Idza anfaqatil mar'atu min ta'ami baitiha, idan mace ta ciyar daga cikin abincin gidanta, ghayra mufsidatin, ba tana mai ɓanna ba, kana laha ajruha bima anfaqat, to zai zamo tana da ladanta sakamakon ciyar wanda ta yi. Wali zawjiha ajruhu bima iktasab, mijinta yana da ladan shi sakamakon nemawa da yayi. Walil khazin mithlu zalika, shi ma wato mai kula da abincin yana da kwatankwacin haka. La yanqusu ba'duhum min ajri ba'din shay'a, shasan su baya tauye ladan shashi da wani abu. Muttafaqun alai. Wannan hadisin ya karantar da mu muhimmancin sadaka da kuma taimakekeniya a wajen yin ta, kuma ya nuna mace tana da damar ta ɗibi cikin abincin da mai gidanta ya kawo ta ba mai bara ko mai roƙo ko wani wanda yake cikin tsananin buƙata. Kenan ba laifi ba ne mace ta ɗauka daga cikin abincin mai gidanta wanda ya kawo. Abin da dai kawai ake so ta kiyaye sharaɗi ɗaya, shine kar ta yi da ɓanna ko ta ƙuntata ma mutanen gida, ya zamanto babu ɓanna cikin abin da ta ba da. Kenan kaga misali, ba yiwuwa ya zamanto miji buhu guda ne ya kawo na shinkafa ya aji, ita kuma sai ta ɗibi rabin buhu ta ba da. Kaga in ta haka nan ta yi ɓanna kuma ta wuce iyaka. Bai yiwuwa ya zama na kwali guda ne ke akwai na maka, ita kuma sai ta kwashe rabin kwali ta ba da ko fiye da haka. Sai ya zo ta bashi labari ta ce tausayinsu ne na gani. Kaga ba zai fahimce ta ba. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ghaira mufsida, ba tana mai banna ba. Yana zamanto sadaka ce ta yi, kuma cikin sadakanta akwai ya kamata, ba ta yi abin da za ta kuntata mai gida ba, sannan kuma ba ta yi abin da za a cewa ta tabka ɓanna ba cikin dukiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta bayar da sadaka, ta ciyar daga cikin abincin gidanta ba tana mai ɓanna ba, to Allah zai ba ta ladan wannan sadaka. Ma'ana za ta samu sakamakon sadaka saboda ita ta ɗauka ta ba da ko. Za ka ce shi kuma miji shi ma za a ba shi lada saboda mi? Saboda shi ya nemo ya kawo, shine bai maktasaba. Sannan shi kuma khazin, khazin shine wanda yake kula da abincin, wanda za a ce mai je ka ɗebo abinci a inda yake, sai je ɗebo, ko je ka ɗauko kartan maka a inda ake ajewa, sai je ya ɗauko. Wannan shine khazin, shine wanda yake kula da taska na arziki ko wanda yake kula da mangaza na abinci. To za wato shi ma yana da sakamakon shi saboda mi?
Saboda shi ma ya yi taimakekeniya lokacin da aka ce mai ya je ya ɗebo kaza, sai ya ɗebo iya wanda aka ba shi umarni. Kaga kenan shi ma ya kama ko. To wasu lokuta shi mai kula da mangaza abinci in ba mutumin kirki ba ne sai ya hana sadaka. Shi ne abin da Bahaushe ke ce ma rijiya ta ba da, guga ta hana. Eh, shi mai gida sai ce eh, aje a bawa ne kilo kaza kawai, shi mai zuwa ya ba da sai ya ji wani kunci, wani za a ɗauka har kilo kaza a bashi, kawai sai ya rage ko ya ƙi badawa. To kaga ana samun irin wannan wanda za a ce mai je ka ba da, ya je ya ɗauko abin yanda aka mai umarni ya ba da, ai mutumin kirki ne. Kaga shi yasa shi ma yana da lada saboda ya taimaka wajen aikin alheri. Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan biyayya da tsoron Allah. To kaga yana cikin taimakekeniya akan aikin alheri, ka je ka ce ma kai aikin ka shine kai ke tsare mangaza abincin wane, sai ce ma je ka ɗauko buhu kaza a bawa ne. To kawai ba kashin wata matsala ko wani takura, ko da buhun shi kaɗai ne na ruwanka. Amma wasu mutane suna da sa kai uku, kawai sai ka gani shi ya yi ƙoƙarin tare wannan alherin ko ya yi ƙoƙarin rage shi ko ɓata shi. To kaga wanda ya yi wannan ba cikin wanda zai samu ladan sadaka, domin shi a hasali ma haushi ya ji akan wannan sadaka, kuntata mashi ɗai, kamar dai shaidan daga an ce za alheri kawai kai sai ka ji kunci. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna a cikin wannan sadaka da mace za ta ɗiba cikin abincin mai gidanta ta ba da, matuƙar dai ta kiyaye ta ji tsoron Allah, za ta samu lada, mijinta zai samu lada, ɗan aiken da aka sanya ya kai sadakan ko ya je ya ɗauko shi ma zai samu lada. Haka wannan hadisin ya nuna mun wato mahimmancin sadaka, kuma musamman ma taimakekeniya a cikinta. Amma Allah sallallahu ya ce babu wani cikin su wanda zai rage ladan wani, ana kowa zai samu cikakkiyar ladan shi. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala جاءت زينب امرأة بن مسعود فقالت: يا رسول الله، إنك أمرت اليوم بالصدقة، وكان عندي حلي لي فأردت أن أتصدق به، فزعم ابن مسعود أنه وولده أحق من أتصدق به عليهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق ابن مسعود، زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليه. رواه البخاري. Daga Abu Sa'id al-Khudri da Allah ta tabbata a gare shi ya ce Zainab matar Ibn Mas'ud ta zo, faqalat, sai ta ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innaka amarta al-yawma bis sadaqa, lalle kai kai umarni a yau ayi sadaka, wa kana indi huliyyun li, iko ya kasance ina da wasu kayan kwalliya na, fa aradtu an atasaddaqa bihi, sai nike nufatar in yi sadaka da shi. Fa za'ama ibn Mas'ud, sai Ibn Mas'ud ya raya cewa annahu wa waladahu, lalle shi da 'ya'yan shi, a haqqu man atasaddaqu bihi alaihi, su ne suka hi cancantar in yi sadaka da shi gare su. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam: sadaqa ibn Mas'ud. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ibn Mas'ud yayi gaskiya. Zaujuki, mijinki, wa waladuki, da ƴaƴanki, a haqqu man tasaddaqta bihi alaihi, su ne mahi cancantar wanda zaki ba su sadakar shi. Wannan hadisin shi kuma yana nuna mamu sadaka ta makusanta, kamar yadda karatu ya gabata, cewa ba makusanta kullum yahi. In mutum zai yi sadaka ya ba waɗanda suke na kusa da shi, musamman waɗanda wato yake ɗaukar nauyinsu yake ciyar da su. Wannan hadisin shi ma ya ƙara ƙarfafa wato bayar da sadaka ga waɗanda suke kusa da kai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya umarni a yi sadaka, amma saboda sahabbai suna da kwaɗayin alheri, ka ji wannan wato Zainab matar Abdullahi ibn Mas'ud mace ce, amma tana cikin masu rigai-rigai da gaggawa wajen su bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su huddo sadakan su su kawo. Manzo Allah ya umarni a yi sadaka, sai ta tuno ai tana da wasu kayan kwalliya kawai wanda take kwalliya da su, irin kayan kwalliya masu tsada. To kawai sai ta je neman fatawa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya sai da ta fara shawara da mijinta, ta ce manzo Allah ya ce a fitar da sadaka, don haka ka je ka tambaye shi, Shin in na ba ku sadakan nan ta yi? Sai ya ce, a ni ba ni zuwa, sai dai ke shi ya tambaye shi. Sai ta tahi ta da kanta. Ko da ta ji, sai ta tar da wasu mata bakin ƙofar gidan manzo Allah sallallahu, su ma irin abin da ya kawo ta shine ya kawo su. Tambaya akan cewa ya halatta su ɗauki sadaka su ba mazajensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa fatawar cewa ya halatta. Kenan kaga wannan ya nuna ma yanda matan sahabbai suke kwaɗayi wajen aikata alheri. Dama manzo Allah ya kwaɗaitar da mata musulmi cewa su yawaita sadaka. Radda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba ta sallar Idi, bayan ya gama, lokacin babu kayan sauti ko wanda za su kaiwa, bayan ya gama huɗuba sai ya je shi da Bilal can yankin da mata suke, yan masu huɗuba, yan masu wa'azi, ya gargaɗe su. Sai ya ce masu, tasaddaqna, ku yi yawaita sadaka, saboda na ga cewa mahi yawan ku ‘yan wuta ne mata. Kenan karin manzo Allah yana son ya karantar da su sadaka tana zame mai yin ta kariya daga shiga wuta. To da haka manzo Allah sallallahu ya yi umarni a yi sadaka. Sai matar Abdullahi bin Mas'ud ta zo ta ce, ya ma'aikin Allah, ka yi umarni a yi sadaka. Ina da kayan kwalliya, ina son in yi sadaka da shi, amma mijina da shi da 'ya'yan shi ya nuna kamar su suka yi cancantar in ba su. Shin ina iya yi masu sadakan nan? Manzo Allah ya ce, eh, su suka yi cancanta. To nan a zahiri sadakan nan sadaka ce ta nafila ko? Shi yasa ma kaga malam ya kawo shi a ƙarƙashin babi na sadakar mi nafila, dan ya nuna sadakan nan sadakan nafila ce. Kenan hadisin ya nuna ya halatta mace ta ba mijinta sadaka ta nafila, ta ɗauki sadaka ta ba mijinta. Wannan babu matsala, ya halatta saboda wannan hadisin ƙarara. Daga cikin dalilan da suka nuna cewa wannan sadaka ta nafila ce shine cewa ta ya ma'aikin Allah, a yau kayi umarni da a yi sadaka. Ka gani kenan manzo Allah ne ya umarni a yi sadaka, ya kwaɗaitar ko? Daga cikin dalilan da suka nuna sai ta ce ina da wasu kayan kwalliya. To ai kayan kwalliya ya gabata cewa akwai ma sabanin malamai cewa akwai zakka cikin su ko babu ko. To ko da wanda suka ce akwai zakka cikin su, cewa suka yi mutum na da kayan kwalliya sai ya ɗauka ya miƙa ya ba da, shi ne zakkai. Ba haka nan ba ne ba zakkai. Kenan wani abu ne zaka ba da na zakkan su, ba wai su ba ne zaka ɗauka. To ita nan wurin zahirin hadisi ya nuna kayan kwalliyan ne za ta ba da ko. Da haka kenan ba zancen zakka ba ne. To wannan shine ra'ayin wasu malamai. Amma akwai malaman da suke da fahimtar cewa wannan hadisin yana maganar zakka ne. Suka ce don haka kayan kwalliyanta ne wato za ta hudda ma zakka. Amma duk wanda ya dubi karatun da kyau sai ya ga can magana ta farko ta hi inganci kuma ta hi ƙarfi. Cewa ba zancen zakka ba ne wagga ta wajibi ake, zancen sadaka, sadaka ta nafila. Kuma Ibn Hajar dan ya nuna cewa hadisin yana zance ne akan sadakan nafila, shi yasa bai kawo shi ba cikin babin zakka, ya kawo shi cikin babi na sadakan nafila. To wannan shi yayi inganci. Amma shin ya halatta mace ta hudda zakka a ba mijinta? To wannan shi ma saɓani ke da kwai. Malaman da suka ce wannan hadisin yana magana ne bisa kan zakka, sai suka ce ya halatta saboda wanga hadisi. Wanda suka ce wanga hadisin kan nafila ne yake magana, sai suka ce baya halatta mace in ta hudda zakka ta ba mijinta. Suka ce dalili, suka ce saboda ita zakka baya dacewa mutum ya ba da zakka kuma ta je ta kewayo ta dawo gare shi. Yanzu in ta ba mijinta, wa zai ciyar da wannan zakka? Ita kaga ta leƙa ta leƙa ta dawo ake cewa koya ne. Dan haka ta tafi ta dawo. Yanzu in ta bashi, shi miji duk ya samu dukiya mai ƙoƙarin shi ya ciyar da iyalin shi. Yana yanzu in ta bashi zakka, to kuma tunda nauyin ciyar da ita yana nan akan shi. Dan ana yin katari ba ta tahi miji arziki ko? Ita ke da dukiya, ita ke da arziki, don haka dole ta tafi da zakka. Shi kuma talaka ne tul, kuma dole shi ya ciyar da ita. Annabi in mutum ya zama talaka kuma jahili sai ta garrama da matar shi. Tana ganin waya ne za a aike wance ki kike da kaza kike da kaza, kuma kullum ni in na dan samu jikka 10 sai ki jira in baki. A dole ne haka shari'ar musulunci ta tsara. Ko da macen ka ita ke da duniyan nan gaba ɗaya nata ne, kai kuma kullum sai ka je ka yi dako ko? To abin da ka yi dako ka samo shine za ku zo ku canji tare. Ita nata ce ta ajewa lahiya launi. Don haka ba a tsari na musulunci Mai gida shi yake ciyar da iyalin shi. Babu damar ka sama wato abin da matarka take samu ido. Wannan matar shi ko ɗan salar ne take samu a wata, to kawai ya kafa kalkil. Mama kawai sai zo ya hana ta wani haƙƙi nata na dukiya. Ba yana jira ya ai tana da kuɗi. Amma in an zo wajen garrama ya ɗora faɗi ai tana da kuɗi. Shi ko bai san fallasa kanshi ba ne yake. Babu zancen tana da kuɗi, kawai namiji namiji ne Allah ya ɗora maka, da haka kama daina kallon me matarka ta samu, me abba ta samu. Kuma namijin kirki bai tsa kallon wannan. A taka in duniyar nan za ta samu, kai bai dame ka ba. Kamar ta fatan alheri ta samu. Amma kai nauyin da Allah ya ɗora ma shi zaka kalla ka sauke. Kisa da yawa ana samun saɓani tsakanin maza da mata, kawai problem ɗin shine shi mijin yana kallon tana da kuɗi. Kawai shine damuwa. Ai tana da, ai ba sai na mata ba, tana iya makanta. To ko tana iya makanta, ya halatta ta yi mirgididi ta ce ba ta yi. Ta yi mirsisi ta ce kawai ba za ta yi ba. Yanzu so take kai za ka ɗauka ka yi mata. Domin kai ne Allah ya ɗora ma ƙiwama, ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa. To ka zo ka jawo ga aya kuma daga baya ka ce tana da, ba wannan hirin gina. Saboda haka sai malamai suka ce to in mace ta hudda zakka tabba mijinta, to yanzu wannan zakkai kuma za ta dawowa kanta. Saboda haka bai halatta ba, kawai ba za ta bashi ba in dai zakka ne. Amma in sadaka ce ta nafila, to wannan babu matsala, ya halatta ta bashi. Dan haka wannan hadisin ya hirin jayi akan cewa sadakan nafila ce, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo shi a nan. Wallahu ta'ala a'lam. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam la yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'tiya yawm al-qiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, muttafaqun alayh. Daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su, yace annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce la yazalu ar-rajulu yas'alu nas, mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane, hatta ya atiya yawmal qiyamati, har sai ya zo ranar alkiyama, wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, a huskan shi babu tsokan nama. Muz'atu lahmin shine qit'atu lahmin, muttafaqun alayh. Ana mutum baya gushewa yana roƙon mutane. Wanda ya maida roƙo kawai shine sana'an shi, bara da roƙo shine sana'an shi, ta roƙon mutane, kai ta roƙon mutane. To shi ka'ida duk in ka roƙa aka baka a lokacin da baka cancanta ka yi roƙo ba, to kamar ka kwantale, ka hizge, ka guncire, ka dace wata tsoka ce daga cikin tsokokin fuskanka. To haka za ka yi ta ja tsokokin fuskanka kawai sai alƙiyama ka ga abin ya bayyana, sai ka tashi kuma ƙwarangal kawai a huska ba tsoka. Da kaga mutum ya taso alƙiyama huska shi ba tsoka, to maroƙi ne, sana'a shi kawai shine roƙon mutane. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kwaɗaitar da al'umma musulmi su zamo masu ƙoƙari, ba masu ragwanci ba ko masu zaman kashe wando. Yana kwaɗaitar da su akan su zamo masu himma wajen nema. Sannan ƙasƙanci ne roƙo, musamman ma lokacin da kake da dama. Na haka roƙo kala biyu: akwai roƙo na buƙata, wannan yana da ɗan sauƙi-sauƙi. Akwai kuma roƙo wanda ba don buƙata ba. To shi roƙo na buƙata ba kan shi ake magana ba, wanda buƙata ce ta sa dole sai ya yi roƙo, to wannan ba kan shi ake magana ba. Shari'ar musulunci tana kallon buƙatar da mutum ya shiga ciki. Amma na ana zancen roƙon da ba na buƙata ba ne, kawai dai na nema a tara ne, da kuma neman ya yi na kanshi, ko kuma roƙon shi ne sana'an shi. Za akwai mutanen da haka suke a rayuwa, kawai shi ba ya ta sana'a komi kuma ba ya lissafin yayi a rayuwar shi kwata-kwata. Kawai kullum ma bakin yadda kwakwalwar shi take haska mai, ya ne za a yi in je in tsara magana yadda zan samu. Yau ya kashe ɗan shi, gobe ya kashe uwar shi, jibi ya kai ya ce matar shi tana likita kwance. Yau kullum da irin salon shi wanda yake huɗu ma mutane. To su kuma gwannai ma wanda suka kware ma abin ya wuce lissahin ka. Dan yanzu akwai gwannan wannan roƙon ko wanda su suka zama gwannai wajen roƙon, duk ba irin wannan a suke ba. Shi zai je ya yi wanka, ya sanyo kaya irin na mawadata wanda ba ma ka gana alamar kaskanci gare shi. In ya zo sai ya roƙe ka abin da kai ka san da kallon shi ya fi ƙarfin wannan abu. To wannan ƙwararre kenan.
Kawai ga ya zo da shadda shi tana walƙiya, ya kankamo hullashi ta jaka 5 ko 10, kawai sai zo ce maka, da Allah dala 20 ce nake buƙata dan cika mini wannan. Kaga kenan kai da ka kalle shi ka san nan an yi ƙarfin 20, ba wannan hirar bace. Don haka in kana da hiye da 20 za ka ɗauko ka miƙa mashi. To waɗannan ƙwararru kenan wajen roƙo, wanda su wannan sun yi nisa, takatarori ne roƙo waɗannan sun yi nisa su waɗannan. To duka kaga in ya zamana babu buƙatar ka yi roƙo, sai ka sanya kanka roƙo ka maida shi sana'a, akwai matsala, kuma kanka ne wannan hadisin yake magana. Amma duk mutumin da buƙata ce ta sanya, to za mu ji cewa musulunci bai haramta ma wanda ya shiga cikin buƙata ba ya yi roƙo. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi anan ya ce mutum baya gushewa yana roƙon mutane, kenan wanda ya maida roƙo kawai harakan shi ce, har sai ya zo ranar alkiyama babu tsokan nama a huskan shi, duka huskan shi gaba ɗaya. Muttafaqun alaihi. Kaga wannan hadisin ya tsoratar game da roƙo ko? Ya tsoratar da mu game da wato roƙon mutane. Shi yasa cikin sahabbai, kamar yadda muka karanta idan ba a mance ba cikin littafin Riyadus Salihin, cewa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka yi alƙawali da su da manzon Allah cewa su har su gama rayuwarsu ba za su roƙon mutane komi ba. To wannan mutanen, saboda tsananin yadda suka riƙe wannan alƙawalin, mutum yana tahiya bisa raƙumi sai bulala shi ta faɗo, amma ji yake in ya ce na miƙo mani, kamar ya roƙe ka. Kawai sai dai ya sauko daga raƙumin ya ɗauki bulalan sannan ya koma ya hau. Kuma ka san hawan raƙumi akwai ɗawainiya. To saboda me? Saboda tsananin kiyayewa da karewa. To musulmi haka nan ya kamata ya kasance, ya zama yana taka tsantsan, yana iya ƙoƙarin shi wajen ya tsare kanshi game da roƙo. Wato ko da ma inda ya kamata ya roƙon ba zai yi ba, kawai haka nan shine mafificin abu, mutum ya zaɓar ma kanshi kamewa, saboda roƙo cikin su akwai ƙasƙanci. Yanzu in ka duba wasu daga cikin 'yan uwanmu na Nijar da suke yawace yawacen roƙo, wani tun yana nan gida yana ta roƙo, yana ta roƙo, ya bari zuciyar shi ta mutu, har ya kai wannan roƙon ya zama shine mi, shine sana'an shi, har ya kai ya tsallaka, sai ka ji yana ya tahi Libi. Me ya je Libi? Roƙo. Ya tahi Ghana. Me ya je Ghana? Bai gane komai bai ta Ghana. Haka za ka ji wani ya tafi Saudiya, wai kuma duk kawai dan roƙo ne kawai. Kai har ma wasu daga cikin masu wannan halin za ka ga mutum kamar fatan yake Allah ya nakasar da shi dan da ya ɗora taimaka mashi. Wallahi akwai mutumin da shi yake shi kawai ya kamata a ce shi wani masaki ne ko wani gurgu. Lahiyan shi lau, kawai sai zo na ɗiɗiye ko ya lauye kafa ko ya yi wani irin zama na takura wanda sai ka kai zaman da ya kaɗai sai ka tausaya mashi. To wannan baya dacewa ga musulmi, ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Ya kamata musulmi ya zamo mai izza. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin walakin al munafiqina la ya'lamu. Baya dacewa kana matsayin musulmi wanda ya san addinin Allah kuma ka zama kai kake kaskantar da kanka, kake mai da kanka kaskantacce. Allah bai yi musulmi kaskantacce ba, sai dai musulmi ya kaskantar da kanshi, ya zaɓi hanyar kaskanci. Da haka wato wannan duka yana cikin abin da ke sa zuciya ta mutu a ƙarshe. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man yas'al an-nasa amwalahum takaththura fa inna ma yas'alu jamra falyastaqilla aw liyastakthir. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda yake roƙon mutane dukiyansu saboda neman ya tara, fa inna ma yas'alu jamran, to kawai yana roƙon garwashin wuta ne. Falyastaqilla aw liyastakthira, kenan ko dai ya rage ko kuma ya yawaita. Rawahu Muslim. Wannan hadisin shi ma kamar wancan ne, ya nuna tsoratarwa da kuma alƙawali mai tsanani na azaba mai tsanani ga mutumin da ya rayu bai da aiki sai roƙon mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ce duk wanda yake roƙon mutane dukiyansu ba dan buƙata ba, ba wata buƙata ba ce ta takuro shi yake roƙa, shi kawai roƙo ne yake dan ya tara, neman ya tara ne kawai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ne kawai yana roƙon garwashin mutane. Me ake nihi? Ana nihin wannan roƙon zai zama sanadiyar yi mashi azaba. Amma saboda manzo Allah yana da salo na iya karantarwa, Sai ya ce kawai garwashin wuta ne yake roƙo. Idan garwashi ne na wutar jahannama yake roƙo ma kanshi ko, tun da ƙarshe zai afka cikin azaba. To irin wannan salon kamar faɗin Allah ne a suratul Nisa: innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Lalle ne waɗanda suke cin dukiyan marayi ci na zalunci, to kawai suna cin wuta ne a cikin cikunansu. Kaga sai aka ce wuta kawai suke ci ko? Alal shi wanda ya ci dukiyar marayi tana yiwa ya sau kaza yana ci, yana jin daɗi, yana ganin kaza ce yake ci. Sai ayar Qur'ani ta ce wuta ce yake ci cikin cikin shi. To shine kamar kuma hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innal ladhi yashrabu aw ya'kulu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Wanda yake ci ko yake sha cikin kwanan zinariya da azurfa, to yana kwarara wuta ne cikin cikin shi. To haka ne wannan hadisin shi ma ya ce duk wanda yake roƙon mutane dukiya don neman ya tara, to wannan yana roƙon garwashin wuta ne. Wal yastaqilla aw liyastakthir, yanzu ko dai ya rage ko kuma ya yawaita, dubara ta rage gare shi. An dai riga an mai bayanin abin da yake tunkarar shi. Allah ma matsari da haka. Wa an Zubair bin al-Awwam radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: la ay ya'khudha ahadukum hablahu fayatiya bi huzmati al-hatab ala dhahrihi fayabi'aha fayakuffa Allahu biha wajhahu khairun lahu min an yas'ala an-nasa a'tawhu aw mana'uhu. Rawahu al-Bukhari. Daga Zubair ibn al-Awwam, yadda Allah tabbata a gare shi, daga Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: la ay ya'khudha ahadukum hablahu, haƙiƙa ɗayan ku ya ɗauki igiyan shi. La an ya'khudha ahadukum hablahu, haƙiƙa ɗaya daga cikin ku ya ɗauki igiyan shi, sai ya shiga daji kenan ko? Idan ya shiga daji sai ya itace. Fa ya'tiya bi huzmatil hatabi, sai ya zo da gungume na itace, ala zahrihi, a bisa bayan shi. Fa yabi'aha, sai ya saida wannan gungumen itacen. Fa yakuffa Allahu biha wajhahu, sai Allah ya kame huskan shi. Khairul lahu, shine yafi alheri gare shi, min an yas'ala nasa, akan ya roki mutane, a atawhu aw mana'uhu, ko su bashi ko su hana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin yana karantar da mu abin da yake dacewa ga musulmi shine ya tashi tsaye ya nema, ya nemi na kanshi ko. Sai manzo Allah ya ce mutum ya ɗauki igiya ya shiga daji ya yo itace. Kaga musamman ma a zamanin da, in ka ɗauki igiya ka shiga daji ka karo itace, ba mai ce ma kala. Dan yanzu ne ke da kwai dokokin cire itace ko? Can da bawa zai ce ma wani abu dan ka ciro itace. To sai manzo Allah sallallahu ya nuna ma ga hanya mafi sauƙi wadda za ka samu wani abu, shine kawai ka shiga daji da igiyarka, ka yo itace, ka ɗar miki ke suka azo ga baya, ka shigo gari ka saida ma masu buƙata, ka samu abin da za ka biya ma kanka buƙata. Ya yi alheri gare ka akan ka roƙi mutane ko su baka ko su hana ka. Kaga kenan cikin wannan hadisin akwai kwaɗaitarwa game da wato neman hanyoyi na samun halal. Musulmi ana son ya bi hanyoyin da zai samun ma kanshi halal. Ta hanya ta halal musulmi ya yi kwaɗayinta kuma ya dage ya bi ta. Baka tsayawa ka yi zaune kana ta kyauce-kyauce. Duk wanda ka gani jira kake ya baka, in bai baka ba to kawai shi makiyinka ne. To shi kuma wannan rashin neman nakai yana sa, ko rashin wata madogara yana sa mutum duk sauran duk mutane ma su zama makiyan shi. Gaba ɗaya shi ke kowa bai kyauta mai ba, saboda shi yana cikin yanayi kuma mutane suna ta facaka su. Wannan hadisin ya nuna rashin halaccin mutum ya ci gaba da roƙon mutane, kuma ya kwaɗaitar akan mutum ya nemi hanya wadda zai samu halal. To nan akwai tambaya. Tambaya shine, in yanzu ne a kawo wannan hadisin a ce ai ƙato ya shiga daji ya yi itace ya yi sauƙi gare shi, sai mu ce yanzu da da ba ɗaya ba ne. Amma dai yanzu ma duk hanyar da mutum zai samu ya samu na kanshi to ta yi alheri in dai ya same ta. Amma sai dai zancen itace, to yanzu wannan ba shi ba ne, saboda yanzu itacen ma masu aiki da su sun zama 'yan kaɗan. An komo da gas da wuta da sauran ababe ake aiki ko? Sai ka yi itace ka sha wahala ka ɗauko su daga nesa, kuma ka jima kana yawo ba a sayi ba. Don haka nan Ya nuna idan akwai aikin yi, to kamata ya mutum ya nemi aiki, ba ya yi roƙo ba. Shi yasa wasu ma suna da hikima, in buƙata ta cilasta wani sai ya yi roƙo, sai ka ga ya ce, "Jama'a, ni ina neman aikin da zan samu in ruha ma kaina asiri, ban samu ba. To dan Allah ina neman taimako, in aikin ya samu ma shi na hisu, kuma ba aikin to a taimaka mana da abin da zan ci abinci." Yanzu wanda ya ga wannan magana, ko ƙarya ce yake, ai ya hikima. Ko ƙarya ce yake, ya hikima, kuma ya magana irin wadda duk mutumin da yake da niyyar taimakawa zai taimaka mashi. Tunda shi cewa ya aiki yake so, in akwai aiki a je a kai shi, in kuma babu aikin to a taimaka mashi da abin da zai ci abincin shi. To don haka ya halatta ga mutumin da ya rasa aiki ya yi roƙo. Roƙo gare shi akan ya rasa aiki, bale irin wannan mutumin taimaka mai ma aiki a cikin jama'a in aka gano shi. Wane ba rago ba ne, yana neman aiki ruwa jallo, amma aikin ne ya ƙi samuwa. To tunda aiki ya ƙi samuwa, shi ba a lissafa shi a matsayin mabaraci ko mai roƙon mutane. A shi mai larura ne, tunda dole sai an samu abin da za a yi rayuwa da shi. To shi kuma babu aiki, ya buga ya buga, aikin ya ƙi samuwa. Kenan wannan baya dacewa ka zarge shi. Abin da ke dacewa shine ka zo ka kama hannun shi ka kai shi ga aiki. In ka kai shi ka ga ya ƙiya ko ya rena aikin, to lokacin kana da damar ka mai magana. Amma matuƙar dai shi aikin ko ma wani iri ne ya nema bai samu ba, to wannan baya cikin wanda za a zarga. Da haka manzo Allah sallallahu wato ya faɗi cewa mutum ya je ya yo itace ya ɗauko su a baya ya saida, Allah ya kame huskan shi. Me yasa ce Allah ya kame huskan shi? Domin duk wanda yake roƙon mutane, to mutuncin shi yana ragewa gaban idon mutane. To shi yasa wannan wato wannan hanyar da za ya bi sai zama wato dalilin ta Allah ya kame huskan shi, ya tsare mai mutuncin shi game da roƙo. Wa an Samura ibn Jundub radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: al-mas'alatu kaddun yakuddu biha ar-rajul wajhahu illa an yas'ala ar-rajulu sultanan aw fi amrin la budda minhu. Rawahu Tirmidhi wa sahahahu. Daga Samura dan Jundub, ya Allah tabbata gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al-mas'alatu kaddun, roƙo yagi ne. Kaddun shine yagi, mutum ya yaga wanda za a yi da aka yi ko kuma makamantansu. Ya kuddu bihar rajul wajhahu, mutum yana yagan huskan shi ne da shi. Kaga wannan hadisin kamar wancan hadisin da makaranta ko, wanda ya nuna duk in kai roƙo to kamar ka yage makanka wata tsoka ne a huska. Duk in kai roƙo ka wabce wata tsoka a huska. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi roƙo yagi ne, mutum yake yagan huskan shi. Illa an yas'ala ar-rajulu sultanan, sai dai idan mutum ya roƙi sarki ko kuma mu ce shugaba. Idan mutum shugaba ya roƙa, wanda shine ke da ikon kowa da kowa, ƙarƙashin shi kowa yake, to sai ka je ka roƙe shi. To shi in ka roƙi shugaba, cikin aljihun shi ne yake baka? A yawanci shugaba shi ma cikin dukiyar ƙasa ce ko zai ɗebawa sai ya baka. To kaga wannan babu wanda zai ma gori akan wannan, domin ba na wani ba ne, kuma sannan ciki babu zub da kima ko zub da mutunci. To wannan hadisin ya nuna muna cewa in mutum ya zama bai samu wata hanya ba, dole sai ya yi roƙo, to ya je ya roƙi shugaba, shine ya yi sauƙi. Saboda shugaba shi uba ne ga kowa, kowa ƙarƙashin shi yake. Da haka ya ce sai dai idan mutum ya roƙi shugaba au fi amrin la budda minhu, ko kuma ya yi roƙon ne cikin wani al'amari wanda babu makawa, dole sai ya yi roƙo. Haka na anan hadisi manzo Allah sallallahu ya ware waɗanda su roƙonsu na buƙata ne ko dole ne sai ka yi roƙo, kana cikin wani yanayi wanda babu yanda za ka yi sai ka yi roƙo. To in irin wannan ne, manzo Allah sallallahu ya ce baya cikin waɗanda roƙo yake zame musu matsayin yagi ga huskokinsu. Amma duk wanda ba wannan ba, ba shugaba ne za ka roƙa ba, sannan kuma roƙonka ba na buƙata ba ne, to roƙonka yana cikin hatsari. Kuma hadisan da makaranta sun nuna mamu ko da kana da buƙata, to in kana da ƙarfin da za ka yi aiki, to baka cikin wanda ya dace su yi roƙo. Kamata kawai ka je ka yi aiki ka samu abin da za ka ruha ma kanka asiri. Wannan shine ƙarshen wannan babi na sadakar taɗawu'i. Sai babi na gaba shine babu ƙasar sadaqat.
Babi na rarraba sadakoki. To nan rarraba sadakokin da ake zance shine wato zakka. Kenan kamar wannan babin shi a ƙarƙashin shi za a ga waɗanda suka dace a ba zakka ko wanda in an hudda zakka suna cikin wanda suka dace da kuma wanda ba su dace ba. Sai ta zakkan nan ta dukiya, Allah ta'ala shi da kanshi ne ya kalkasa waɗanda za a ba. Bai bar abin ga hannun wani ba, shi Allah ta'ala da kanshi ne ya zana waɗanda suka cancanci a ba su zakka ko? A cikin aya ta Suratu Tauba Allah ta'ala ya ce inna masadaqat, lalle dukiyan sadakoki na zakka, lil fuqara'i, ana ba da ta ne ga talakawa. Kenan aka ce suwa da suwa ne ne ya halatta a ba su zakka, sai ka ce mutum takwas ko kuma kalolin mutane takwas ne. Kala na farko su ne talakawa. Su wane ne ake ce ma talakawa? Su ne waɗanda ba su da komi. Mutumin da baya da komi ko kuma yana da rabin abin da yake buƙata, to wannan shine talaka. Kenan wannan shine kaso na farko, kuma shi yahi tsananin cancanta tunda Allah ya fara gabatar da shi. Sai na biyu, wani masakin ko su ne miskinai. Kenan kaso na biyu cikin kalolin waɗanda ake ba zakka sai miskinai. Mutum yana ɗaukar zakka sai ya nihi miskinai ya ba su. Wane ne ake ce ma miskini? Yanzu da yake karatu ya yi yawa ana gano miskini, amma a da da an ce miskini wani sai ɗauka masaki. Ce miskini da masaki sai ɗauka abu guda ne. A miskini daban, masaki daban. Ana iya wani masakin ne amma mawadaci ne, sai ma hudda zakka ko. Don haka miskini shine wanda wato yana da buƙata amma sai dai ya ɗara talaka. Shi miskini tana yana da wasu yana da wasu abubuwa ga hannun shi, sai dai ba su isan shi rayuwa. Wannan shine miskini. Aya Qur'ani a cikin Suratul Kahfi, Allah ta'ala ce amma safinatu fakanat li masakin. Jirgin ruwa wannan ya kasance na wasu miskinai ne. Idan kaga ana iya kai miskini ne, kana da wani jirgin ruwa da ake yi ma neman kuɗi da shi. To don haka wannan kenan miskini kenan yana cikin kaso wanda ake ba zakka, duk da kuma kasancewar shi ya ɗara hali akan fakiri. An ce ma wani balaraban ƙauye, hal anta faqirun? Yace la wallah ana miskin. Aka ce kai talaka ne? Yace a'a. Yace wallahi tallahi ni ba talaka ba ne, ya ce ni miskini ne. Shi talauci abin neman tsari ne, shi kuma miskinanci ba matsala ba ne a cikin rayuwa. Yanzu Allah sun sallah addu'a yake Allah raya shi miskini ko kuma ya tada shi cikin miskinai ranar alkiyama. Kuma manzon Allah yana ƙaunar miskinai, haka dalilai suka nuna a rayuwar shi yana son miskinai. Wani lokaci kawai sai ya ce aje a nemo mana miskinai kawai su zo su zauna tare da shi. Manzon Allah yake cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ai Allah baya taimakon ku ya maku arziki sai dalilin masu raunin ku. Ma'ana dalilin su ne Allah yake taimakon ku cikin al'amuran ku da yakace yakace, kuma dalilin su ne Allah ta'ala yake yi muku buɗi. Sai kala na uku shine wa al'amilina alaiha ko inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, sai wa wal amilina alaiha, su ne masu aiki a kanta. To su kuma wannan al'amilina alaiha ana ba su zakka ko da mawadata ne, saboda su ba dan talauci ba ko buƙata ake ba su, a saboda su ma'aikata ne cikin harakokin zakka. Lokacin manzo Allah sallallahu mutane ake warewa wanda su ne masu zuwa su karɓo zakka, su ne masu lissahi, su ne masu wato kilga abin da ya dace na zakka, ma'ana su ma'aikatan zakka ne. To in kana cikin ma'aikata waɗanda suke kula da harakokin zakka, karɓawa da lissafawa da diba kiluluwan zakka da kayan abincin zakka da adana su da waye, kai kana ƙarƙashin wannan kwamitin, to ka cancanci a baka zakka ko da kai mawadaci. Wannan kuma za ku gano shari'ar musulunci wallahi shari'ar Allah ce, komai cike yake da tsari da hikima. Me yasa aka ce ko mawadaci ne inda yana cikin ma'aikata a bashi? Da baya dacewa a ce mutum yana aiki cikin kuɗi dumu-dumu kuma ba a bashi ko dala ciki, kuma aikin ya tafi da kyau. Eh, ba ya tahiya. Amma sai aka ce shi yanzu yana da cancantar a bashi wannan dukiyar ta zakka. Kaga kenan in aka baka, Daga baya kuma aka ga wani rashin gaskiya, to shi kenan kai da kanka ka tabbatar da ka cancanta a hukunta ka, domin an maka duk adalcin da ya dace a maka. Shi yasa amma wayewa a tura mutum ya zama shi yake kula da harkokin kuɗi kawai, sai dai ya gansu kuma ya ga sun ɓace. Tun bai samun natsuwa kan hakan. To don haka shari'ar Allah akwai tsari cikinta. Wal amilina alaiha, ina waɗanda suke masu aiki akan lamarin zakka. Sai na gaba, kaso na huɗu su ne wa wal mu'allafati qulubuhum go. Al mu'allafati qulubuhum su ne waɗanda ake lallashin zukatansu, su ma ana ba su zakka. Su kuma waɗannan kala biyu ne ko uku. Na farko cikinsu akwai al mu'allafati qulubuhum, musulmai wanda sabin musulunta ne, ana ganin ba su ida gishiri bai ida kama kan kaza ba. Musuluncin su dai sun dai shigo da yanzu suna tsuru tsuru suna kallo, in suka ga ba su ida ganewa ba to kai waje za su. To wannan koda suna da arziki ana ba su zakka, saboda su ana lallashin zukatansu su gamsu da musulunci sai a ba su. Sune almu'allafatu qulubu kenan, masu raunin imani cikin musulmai, waɗanda suke da raunin imani ana ba su. Cikin almu'allafatu qulubuhum akwai kahurai, wanda shi wanga kahuri ne, amma dai ana tunanin in aka ɗauki wasu maƙudan kuɗaɗe aka bashi daga cikin na zakka, to ana iya sanya mai kwaɗayin musulunci. San wani ya fi kwaɗayin shi in ya ga ana ba da, kasa ya ce kai musuluncin nan yana yi, ban zai ka same shi yana maimaita kalmar shahada saboda cappa. To kuma ba matsala ba ne a ba mutum kuɗi ya shigo musulunci, daga baya in ya gano menene musuluncin ya san da musuluncin ya fi kuɗi. Kamar yadda wani malami ya ce su sun nemi ilimi ne saboda duniya, amma daga baya da suka sami ilimin sai ilimin ya ƙi ya bi duniya, ya zama kawai dole Allah zai biya. To kaga akwai yiwuwar mutum da farkon manuhan shi mummunan manuha ce, amma daga baya sai ta canza ko. To haka ma mutum ya zama jawo hankalin shi ne aka yi da wani abu ya shigo musulunci. Ai wasu daga cikin sahabbai aka ya faru da su, jawo hankalin su ne, amma daga baya in suka gano meye musulunci to yanzu su za su dora ba dama akan a sanar da wanda ba su yi da gane shi ba. To don haka musulunci yana da wannan tsarin cewa ga wani mutum nan kafiri ne, kuna kallo ku musulmi, sai a gaggaɓi dukiyar zakka a je a kai mashi, kuma ba wanda zai cewa ba a yi daidai ba, a an yi daidai saboda yana cikin wanda Allah ya zana. Allah da ya kowa sanin daidai shi ya zana da su ko. To cikin kala, wato kala na uku wanda mu'allafatu qulubuhum ne, shine kafirin da shi kuma ba ma kwaɗayin ya shigo musulunci ake ba, a ɗan bala'i ne, ana tunanin yana iya shirya ma musulmi wata cuta ko wani ƙuntatawa ko wani sharri, amma in aka kai mai wani abu to ya fasa shirya sharri. To shi irin wannan 'yan bala'in mutanen, saboda wato guje ma sharrinsu, ya halatta a kai masu ko da ba musulmi ba ne. Ai kenan waɗannan sun zama kala uku ko cikin almu'allafatu qulubuhum. To waɗannan dukkan su ana ce masu almu'allafatu qulubuhum. To da wanda ake lallashin zuciyar shi ya iya zama musulmi, ya iya zama ba musulmi ba. To su ne almu'allafatu qulubuhum cikin kalolin waɗanda ake iya ɗiba dukiyar zakka a ba. Sai wa fir riqabi ko shine kala na biyar. Kala na biyar wanda ake iya ɗiba dukiyar zakka a ba shine cikin 'yan tabayi. 'Yan tabayi, wane bawa ne wajen mai gidan shi wani, sai a nemi ya saida shi. Nawa za ka saida shi? Sai ce zan saida shi miliyan 10. Wani ya hudda zakkar shi ta miliyan 15, sai ya ware miliyan 10 nan ya ba da don wannan bawan ya samu yanci ya zama ɗa. To kaga da nan ne muke cewa musulunci ya zo ya yi yaƙi da bauta. Wanda ba su karance shi ba su ne suke cewa a musulunci shi ya kawo bauta a tarihi. Wani tarihi ne? Ko da musulunci ya zo ya tar da ana bautar da mutane, bal shi ma ne ya yi da tabin hanyoyi na sai an daina bautar da mutane. Saboda ko ka fara rantsuwa sai a ce ma 'yan tabawa, ko ka fara wani abu sai a ce ka 'yan tabawa. Duk kafarori aka ta cewa akwai 'yan tabayi ciki, saboda ba a san bautai. Kuma bautai da musulunci ya zo sai wato ya ƙoƙarin kashe irin waccan bautai ta jahiliya ta zalunci, wanda kawai dan ka fi ƙarfin mutum ne ka danne shi, ka kama, ka kai kasuwa ka saida, wannan aka kira shi zalunci.
Waye bawa na gaskiya? Shine wanda aka kamo daga wajen yaƙi. Me yasa ya zama bawan gaskiya? Saboda wanda ya halicce shi ya bashi umarni ya ƙi bin umarnin shi. Abin da ke daidai da shi matsayin shi na bawa wanda Allah ya halitta, to yayi bauta ga mahaliccin shi. Sai ya ce ya ƙiya, sai Allah ya ƙara mai kaskanci, ya ce to ya zama bawan wani cikin mutane, tunda ya ƙi yarda ya zama bawan wa? Zama bawan mahaliccin shi. To yanzu an ƙara kaskantar da shi, kawai ya zama bawan wani cikin bayan Allah. Kaga kenan addinin musulunci bai zo da bauta ba, ko zai zo ya tarda akwai bauta ta zalunci, amma duk shi ya karkashe ta. Don haka kuma cikin tsarin musulunci sai ya sa cikin kasan da ake so a ɗora sanya dukiyar zakka akwai ƙoƙarin 'yanto mutane. Bawa yana zaune da mai gidan shi, kawai sai ce mai gidan shi, nawa zan baka ka 'yanta ni? Nawa kake so in biya ka ka 'yanta? Sai ce ina son ka bani kaza. To wannan shi ake ce ma mukataba ko? Shi bawa ya nemi mai gidan shi ya 'yanta shi, ya gaya mai ko nawa zai bashi. Shine ayar Qur'ani ta ce walladina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. To wannan wanda ya yarjejeniya da mai gidan shi cewa za a yanta shi in ya ba da kaza, to da an yi katari an hudda zakka, duk wanda ya hudda ya bashi har sai ya samu abin da zai biya ya yanta kanshi. Ma'ana zuba dukiyar zakka a wajen yanto mutane daga bauta, wannan yana cikin kaso guda takwas wanda musulunci ya zo da su, ya ce nan ne ya yarda a sa dukiyar zakka. Wa fir riqabi. Sai na nawa? Na shidda ko? Na shidda shine wal gharimina. Al gharimina, al gharimina jam'i ne na al gharimu. Al gharimu shi kuma shine wanda ake biya bashi. Yanan cikin kalolin mutanen da ake iya zuba dukiyar zakka a kansu akwai waɗanda suka ci bashi. Mutum ne ya ci bashi saboda lurra ta rayuwa, kuma bashin ya makale mashi, ya zama yana ta ɓoye-ɓoye da shi da wanda ke biye shi. To irin wannan mutumin wanda bashin ya murƙushe shi ya kasa biya, kuma an gano zai zama matsala, to in an hudda zakka suna cikin wanda suka cancanta a ɗauki dukiyar zakka a ba. Ce kai wani, nawa ne ake biyar ka na bashi? Ce duka miliyan 6.5. To shi kenan sai ka lissafa miliyan 6.5 ka bashi. Ko da su kaɗai ne ma ka hudda zakka, miƙa mashi, saboda yana cikin kasusuwan da aka ce a ba, kuma in ka ba da kan shi ta yi. Inan babu zancen ka ce zakka sai ka gugun cira ta ne. Yanzu aka samu ma wanda ake biya bashi talaka ne, ya ci bashi ya kasa biya, to kawai ya halatta ka miƙa mai zakkan ka don ya samu ya biya bashin shi. Babu bukatan ka ce sai ka gugun cira ka ba wani jaka 2, wani jaka 5, wani kaza. Don haka kenan yana cikin, sai dai malamai sun ce shi ma algharimu mai bashi kala biyu ne. Akwai algharimu li nafsihi, akwai algharimu li ghairi. Wanda ya ci bashi saboda kanshi, akwai kuma wanda ya ci bashi saboda wani. Shi wanga shine wanda ya ci bashi saboda kanshi ko wasu bukatocin shi na rayuwa sun sa ya ci bashi ya kasa biya, to sai a bashi dukiyar zakka ya je ya biya. To shi kuma wanda ya ci bashi saboda wani, kamar wasu jama'a ne guda biyu suke gardama ko suke faɗa ko suke rikici bisa kan wasu kuɗi. Shi sai ya gano za a iya samun maslaha idan ya ɗauke nauyin kuɗin ya ce ya biya. Sai ya ce kai, ku daina rikici, duka nawa ne? Ba miliyan 3 ba ne, ni zan biya su. To kuma shi ba ya da kodala. Ba ya da kodala, kawai sai ya ɗauke. Wato wannan shine algharimu li ghairihi. Sai ya ɗauke wannan nauyin ya ce shi zai biya. To malamai suka ce yana ma cikin wanda musulunci ya halatta mai ya je ya bara nan ya samu ya biya. Shi wannan halatta mai ya je ya roƙo. To kuma sannan idan aka hudda zakka ana bashi dan ya je ya biya wancan nauyin da ya ɗauki jiki. Saboda musulunci yana son sulhunta tsakanin mutane. Sai na bakwai. Na bakwai shine wal gharimina wa fi sabilillah, shine na bakwai, fi sabilillah. Shi kuma fi sabilillah fassarar shi shine zuba su cikin jihadi, yaƙi na ɗaga kalmar Allah, shine fi sabilillah. To wannan fi sabilillah kamar yadda can baya na ɗan yi nuni akan shi ko, na ce akwai wanda sun ɗan ƙara buɗa shi. In ce duk wani aikin alheri yana shiga cikin fi sabilillah. To gaskiya wannan bai da inganci. Duk wanda ya bibiyi malaman tafsiri muhaƙƙaƙai Kuma ya bibiyi wato maganganun da malumman fiqh suka yi akan wannan kalmar ta fi sabilillah, to zai tabbatar da cewa ba daidai bane a ce yana cikin fi sabilillah ka hudda zakka kawai sai ka ba ƙungiya. A ba ya ciki. Ƙungiya aikin alheri take ita ma, kuma ana taimaka mata wasu hanyoyi, amma dai ba dukiyar zakka ba. Sai dai in cikin ƙungiya akwai alfuqara wal masakin, to wannan ka ba su ne, ba wai ƙungiya ka ba ba ko? Wannan babu matsala. Ya zama da cikin ƙungiya akwai alfuqara wal masakin, ko akwai al'amiluna alaiha, ko almu'allafatu, duk ana iya samu cikin ƙungiya ko? To in ka ba su ne saboda suna cikin kasusuwan da ake bada, wannan ba matsala. Amma ka ce ita ƙungiyar ce kabba, ita ƙungiya ina ba ta ciki, ba ƙilgo da ita ba. Ko ka ce kwamitin marayu ne ka ba, anya an zana da kwamitin marayu, to kakka ba su. Amma in akwai marayun da su sun cancanci a ba su zakka, shi wannan kana ba su. Don haka dai ya kamata mu bambance wannan karatu. Akwai wanda suka yalwata, akwai cikin malaman da su ra'ayinsu aka ce wa fi sabilillah kawai duk ma wani aikin alheri. To nan kaga ƙofa ce wadda take mai faɗi ƙwarai in aka buɗe ta. Wani sai ya hudda zakka sai ya je ya gina masallaci, ya yi shiru, ce ai wa fi sabilillah aka ce. To kaga yanzu akwai talakawa da miskinai wanda su Allah ya fara da su, ai ba ya dacewa ka je ka gina masallaci da dukiyar zakka. Kuma iya fahimtar mu, wallahi baka yi daidai ba in kai hakan. In ka ɗauki dukiyar zakka ka sanya a cikin gina masallaci ko, to zakkarka bata hiddu ba. Za ka yi bayani gaban Allah. Saboda wannan kalmar ta wa fi sabilillah, abinda malamai suka fassara ta al-ghuzatu fi sabilillah. Kuma haka fassara ta zo daga manzon Allah sallallahu, haka ta zo daga sahabbai, haka ta zo daga mahirin jayan tabi'ai, cewa wa fi sabilillah abinda ake nihi da ita shine mayaka. Ka iya ba da dukiyar zakka a yi tanadin mayaka, ma'ana a shirya mayaka tun daga sai masa abin hawa da kayan yaƙi da abubuwan da suke bukata da ɗaukar nauyinsu, saboda shi mayaƙi ko mai kuɗi ne ya halatta a ɗauki nauyin shi in zai je yaƙi. To kuma ana ɗaukar nauyin shi cikin dukiyar baitul mali ko kuma dukiyar zakka ne. Ko da mai arziki ne, in dai mayaƙi ne, to yanzu ba cikin dukiyar shi bane zai kashe ya je wajen yaƙi ko wajen jihadi. A wannan ne. Haka wannan shine abu guda ɗaya wanda shi ma yana kusa ga wannan, yana kusa ga mayaka, wanda shi kuma malaman mazhabar Hanabila su ne suka ƙara shi, shine suka ce zuwa wajen aikin hajji. Su kuma sun kawo hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu ya fassara wato fi sabilillahi da cewa zuba dukiya wajen zuwa aikin hajji. To kaga wannan biyun su wannan babu matsala in mutum ya zuba, saboda wannan akwai dalili akai. Wajen zuwa yaƙi, yanzu babu wani yaƙi da ake yi ko, amma dukiyar zakka ce sai ka zuba ma mutane su je su yi aikin hajji, wannan babu matsala. A iya fahimtar malaman Hanabila shine yayi daidai da wa fi sabilillah, kuma hadisin tabbatacce ne. Amma in banda wannan, gaskiya sauran maganganu na malamai ba su da madogara wato ingantatta mai ƙarfi cewa wa fi sabilillah ana iya zubawa cikin hanyoyi na alheri ko ma wace irin hanya, ko gina makaranta ko gina masallaci ko aikin alheri ko kuma sayan ƙur'annai a kai makaranta ko sayan tabuloli a yi na karatu da sauransu. A'a, wannan duka babu wannan ƙofar, matsatsa ce. Allahu ta'ala alam. Na takwas na ƙarshe kenan ko a cikin kalolin wanda Allah ta'ala ya ce a ba zakka shine Ibnu Sabil. Ibnu Sabil shi kuma shine wanda yake cikin tahiya guzurin shi yayyanki, shine Ibnu Sabil. Yana cikin balaguro sai guzurin shi ya ƙare, ko dai wato watakila inda bisa dabbobi ne a da sai mu ce kamar yana tahiya sai dabba shi ta mutu kuma bai gama balaguro ba, kenan yana buƙatar wata ko, to ya zama Ibnu Sabil. Ko kuma abin da yake ci ya rayu ya ƙare, to ya zama Ibnu Sabil. Ko kuma wato barawo ya tare shi bisa hanya ya mai ƙwaci, to ko da mai arziki ne a inda yake yanzu dai nan birnin balaguran shi ai ƙwaci aka mai ko, ya zama Ibnu Sabil. Kamar masu zuwa wajen aikin hajji, sai mutum ya tai da guzurin shi lafiya lau, amma kawai yana labbaika Allahumma labbaika, na barawo ya zo ya mai sata, kwashe komi. Kaga alhaji ya waye gari wallahi daidai da ɗan abin wanda bai taka kara karya bai iya sayi, saboda gaba ɗaya an kwashe mai kuɗi.
Wannan Ibnu sabili ne, ana iya taimaka mashi. Duk da yanzu wasu malamai suna iya kawo kaka ta cewa ai yanzu in dai mai arziki ne a ƙasar su hanyoyi, akwai hanyoyin da zai bi a turo mai kai tsaye, akwai kaza, akwai kaza. To kamar a turo mai da Ibnu sabili, da ranar ya rasa dukiyar shi yana cikin Ibnu sabili. Wannan haka shine wanda yake guziri ba ya samu matsala, wato guzurin shi, wanda yake balaguro ya samu matsala, guzurin shi ya yanke, ababen shi suka ƙare na hannun shi, yana buƙatar abubuwan masurufi kuma babu. Wannan shine Ibnu sabil. Haka katari wani ya hudda zakka ya zo, shi ma sai a ɗauka a bashi cikin zakkan nan. To wannan su ne kalolin mutane guda takwas wanda ayar Qur'ani ta ce za a ba da dukiyar zakka cikinsu. In ka ji ba a zana da wani banan ciki, to ba ya ciki ne kawai, cancanta ba. Don haka Allah ta'ala shi da kanshi ne ya rarraba. Yasa mallam ya ce babu qasamis sadaqat, babu wanda zai magana akan rabon sadaka. Bari mu karanta ko da hadisi guda ne cikin babu mu tsaya akan shi. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: la tahillu sadaqatu li ghaniyyin illa li khamsatin: li'amilin 'alayha, aw rajulin ishtaraha bimalihi, aw gharimin, aw ghazin fi sabilillah, aw miskinin tusaddiqa alayhi minha فأهدى منها لغني. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وصححه الحاكم وعل بالإرسال. Daga Abu Sa'id al-Khudri idan Allah tabbata a gare shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: la tahillu sadaqatu li ghaniyin, zakka ba ta halitta ga mawadaci, illa li khamsatin, sai dai ga biyar, sai ga mutane biyar. Su waɗannan biyar kin ko da mawadata ne to babu matsala. To, da na sai mutum ya kashe kunnu ya ji in yana ciki. Li'amilin alaiha, na farko aka ce wanda yake aiki akan zakkan nan. In dai kana cikin ma'aikata masu zuwa su karɓo zakka, masu zuwa su lissafo zakka, su auno abubuwan zakka, su zo da su, su karɓo su daga hannun wanda aka tsara, su kawo ma wato gwamnatin da ta tsara a amso zakkai. To wannan in kai kana cikin ma'aikatan nan, to ko mawadaci ne kai ana baka. Shine li'amilin alaiha na farko. Na biyu, aw rajulun ishtaraha bi mali, ko mutumin da ya saye ta da dukiyan shi. Dukiyanka kasa ka saye zakkar da aka ba wani miskini, to ya halatta ka ci kai amfani. Misali, miskini ne kawai sai wani mai tumaki ya hudda zakka ya bashi tunkiya guda. Yanzu ta wace ce tunkiyan nan? Ta miskini ce. Shi kuma sai ya ce ina mai saye, sai kuka yi ciniki ya sai da ma. Yanzu wannan tunkiyar ta mece ce? Ta zakka ce ko ba ta zakka ba? Ta zakka ce, amma dai yanzu kai sayan ka kai da dukiyarka. To shine aw rajulun ishtaraha bi malihi, ko mutumin da ya sayo ta da dukiyar shi, kai da dukiyanka kasa ka sayo dukiyar zakka, to zai halatta gare ka can. Ko kuma wani miskini ne aka hudda zakkar zinariya aka bashi, sai ya saida ma zinariya. Yanzu kai ka sayo dukiyar zakka, ko dabbobi ko kuma kayan abinci da abubuwan da ake hudda na zakka, ya zama an ba wanda ya cancanta, shi kuma sai ya saida maka, kai kuma da kuɗi ka sayi, to ya halatta ka ci ko da mawadaci ne kai. Aw gharimin, ko kuma wato wanda ya ci bashi. Wannan mun yi bayanin shi cewa kala biyu ne ko ba sai an maimaita ba. Akwai wanda ya ci bashi dan kanshi, akwai wanda ya ci bashi dan wani. To duka kalolin guda biyu ya halatta gare su a basu. Aw ghazin fi sabilillah, ko kuma wanda yake yaƙi a cikin hanyar Allah. Shi ma wannan mun yi bayanin cewa ko mawadaci ne ko ana ba shi zakka saboda tanadin zuwa yaƙi. Ana yin shi, mutum ba yin shi da dukiyar shi, da dukiyar gwamnati ake yin shi, dukiyar gwamnati ake. Saboda haka dukiyar baitul mal ko dukiyar zakka, cikin ta ne za a sai ma abin hawa, a sai ma kayan yaƙi, a sai ma duk abubuwan buƙata zuwa da dawowa. Aw miskinin tusuddiqa alaihi minha, ko kuma miskini wanda aka yi mai sadaka aka bashi zakkai, fa ahda min hali ghanini, shi kuma sai ya bayar da kyautanta ga mawadaci. Ka san kyauta daban, sadaka daban ko? Ina tunanin mun sha yin wannan karatun nan wuri, ina bambance tsakanin kyauta da sadaka. To shi ta sadaka ana ba mabukaci ne, ita kuma kyauta ba dole sai mabukaci ba. Kana iya wanda zaka ba kyauta ya hika arziki, amma dai kana ba shi ne saboda ƙara kulla hulɗa tsakaninka da shi. Kaga yanzu misali a ce wani mutum mai gidanka ne, kai ƙasan shi kake, to sai ya tashi wata hidima, kai kuma sai ka je ka sawo buhun shinkafa ka ce gashi mai gida a ƙara cikin hidiman. Yanzu sadaka ce ka bashi? A kyauta ake ce mata wannan.
Ita kuma wannan kyautai tana ƙara alaƙa, tana ƙara inganta alaƙa. To irin shi ne yanzu wasu 'yan cuwa-cuwa sai su ɗora ba da cin hanci su sa mai suna kyauta. Ki ga wannan, ga wannan a ƙara. Shi kuma cin hanci ne ya ba da, yana nan gaba in yallayi ka mai komi. To kaga wannan ai irin shi ne aka yi ma wannan Annabi Sulaiman. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyati fa namiratun bima. Shi kuma da yake ya gano abin da ake nihi, tunda ya tura sako yana mata kashedi ta zo ta musulunta, in ba haka ba akwai matsala. Eh, sai ta turo mai kyauta don ta jaraba shi, in ya karɓa to an samu sauƙi kenan. Yanzu zancen ƙalubale da yakata babu. Annabin Allah ne, ko da ga kyautar kai tsaye ya gane manufanta ko, amma ran shi ya ɓaci. Ya ce atumidduna ni bi mali fama atani Allahu khairun mimma ataku. Kini za ku ƙara ma dukiya? Ai abin da Allah ya bani ya fi alheri akan abin da Allah ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahu. Ku wannan kyautar shine abin alfaharin, ita kaɗai ce kuke kuri da ita. Da haka ya ce irji ilaihim, a maida masu kayan su, baya da buƙata. Na'am, don haka kenan to ita kyauta ya halatta a hudda zakka a ba miskini ko talak. Bayan ta zama tashi, shi kuma sai ya ga, ah, bari in je in ba Alhaji wani kyauta, sai ya je ya bashi. Sai a ce alhajin bai halatta ci wannan zakai ba? Ya halatta ya ci, saboda yanzu wanda aka ba wanda ya cancanta ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan Barira ko. To haka malamai suka ce akan wannan: hiya lil miskini sadaqa wa lil ghani hadiya. Ina ta matsayin sadaka take ga shi miskinin nan, shi kuma wannan mawadacin matsayin kyauta take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin sadaka ko ba ya ci? Ba ya ci, ba ya cin sadaka. Da shi da Ahlul Bait gaba ɗaya ba su cin sadaka. To shikenan sai aka ba Barira sadaka, wani nama ne aka ba ta sadaka. Ita kuma da aka ba ta sadaka sai ta zo da shi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗora a tukunya ana dafawa. Tukunya ta fara zububbuka, sai manzo Allah ya shigo gidan. Ko da ya shigo ya lura da abin da ke cikin tukunyan nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo mashi abinci. Ah, sai aka nemi wani abinci daban aka kawo mashi. Sai ya kalli abincin ya ce, alam aral burma fi halahab, yau ban ga tukunya ba da nama cikin ta, ya za a kawo mana wannan? Sai iyalin shi suka faɗa mai cewa ya ma'aikin Allah, wannan tukunya da ka gani da nama, Barira aka ba ka sadaka, mu kuma mun san kai ba kacin sadaka, shi yasa ba mu ɗebo ma daga cikin shi ba. Sai manzo Allah ya ce a je a ɗebo. Huwa laha sadaqa wala na hadiya. Yace sadaka ne gare ta ita, mu kuma ita kyauta ce za ta ba mu, ba sadaka. Na haka sai manzo Allah sallallahu alaihi yasa aka ɗebo aka kawo ko. To kaga kenan shi ma yanzu miskini in aka bashi, shi ne aka bashi zakka aka bashi, kai kuma in ya kawo ma ya baka? Kyauta. Dan haka ta halatta mai arziki ya ci wannan zakkai saboda matsayin kyauta take a wajen shi. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi. Kenan za mu tsaya a nan wurin. Abin da makaranta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya gafarta mu su kuma ya nuna mu su mu gyara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة الا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام.